Sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin na amsoshin tambayoyinku. Wai shin mecece ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma waɗanne ƙasashe ne mambobinta? Mai tambaya shine Malam Ango, malamin makaranta Yawuri, jihar Kebbi da ke tarayyar Najeriya. To idan mai tambayar da ma masu sha'awar jin wannan amsa na tare da mu, ga dai abin da wakilin mu a shiyar Adamawa da Taraba, Muhammad Salisu Lado, ya samo muku daga Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai da ke birnin Yola a jihar Adamawa, wato FCE Yola, wanda ya ce.
Menene ma makasudin da ya sanya aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta NATO ɗin karan kanta?
Da farko dai ina so ka sani cewa ita wannan ƙungiyar NATO a ƙungiya ce wacce aka ƙirƙire ta don tsaro, wacce kuma take da haɗakar sojojin ƙasashen yankin arewacin Atlantika.
Kamar ƙasashe nawa ne suka haɗu suka tashi wannan ƙungiya na NATO? Misali, ƙasashen sun kai nawa aƙalla wanda aka fara gudanar da wannan ƙungiya ta NATO da su?
Da farko dai ƙasashe 10 ne suka haɗu suka ƙirƙiri wannan ƙungiya a 1946, shekaru 75 kenan da suka wuce. Daga baya Amurka da Canada sun shiga wato ita wannan ƙungiya ta NATO.
Da kyau. To, Dakta, kowace ƙungiya idan aka tashi ƙirƙirarta, ana ƙirƙirarta ne da wata manufa. Walau manufar da take banci ci gaba, a'a don daƙile wasu matsaloli, ko kuma a'a don kare kai daga wasu fitintunu. To ita ƙungiyar NATO, menene dalilin da ya sanya ma aka asasa ta, aka ƙirƙire ta, har ta kai ga matakin da ta kai yanzu?
Wato manufar da sa aka kafa ita wannan ƙungiya bata wuce ta ƙalubalantar duk wani yunkurin mamaya wacce za a iya samu daga ƙasar Rasha, wato Soviet Union wancan lokacin. Don haka sai zamana an kafa wannan ƙungiya ne saboda a daƙile a yiwuwar mamaya da ita wannan ƙasa za ta iya yi, da kuma ba da kariya ga mambobinta, da kuma kai farmakin ko ta kwana na soji in aka takali kowace mamba daga cikin mambobin nan nata. To ƙasashen su ne guda 12 waɗanda suka ƙirƙiri wannan ita ƙungiyar NATO, wacce za mu iya cewa aka ƙaddamar da ita a ranar 4 ga Afrilun 1946.
Haka ne. To, Dakta, a taƙaice waɗannan ƙasashe kamar wace ƙasa da wace ƙasa ce suke cikin waɗannan ƙasashe da suka kai 12 misali?
Waɗannan ƙasashe sun haɗa da Faransa, da Italiya, da Birtaniya, da Norway, da Belgium, da Denmark, da Netherlands, da Portugal, da Iceland, da Luxembourg, da Amurka da Canada.
To yanzu Dakta, bayan irin waɗannan gwagwarmaya da aka sha, misali ƙungiyar NATO ta kafu, shin su waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka tashi ƙungiyar NATO sun yi fafutukar ganin sun sake ainihin wato za mu ɗauka ɗabbaka ta ko ƙara faɗaɗa ta misali?
To bayan kafa ita wannan ƙungiya kuma an yi ta samun faɗaɗa ita wannan ƙungiya ta NATO kusan har sau tara. Daga nan aka samu wajen ƙasashe har wajen 19 suka shige cikin ita NATO.
To yanzu Dakta, kamar a wace shekara aka yi ta ƙoƙarin faɗaɗa wannan ƙungiya?
Wato an faɗaɗa ita wannan ƙungiya a 1952, an sake kuma faɗaɗa ta a 1955, an sake kuma samun ƙarin mamba a 1982 da 1999 da shekara ta 2004, an sake kuma samun ƙari a shekara ta 2009, aka samu kuma ƙarin mamba a shekara ta 2017 da kuma shekara ta 2020, wanda a bara shekara ta 2023 aka haifar da 'yar autar wannan ƙungiya, wato ita ce Finland. To wani abun da ya kamata kuma ka sani shine ita wannan ƙungiya a yau tana da mambobi har wajen 31. To ba abu mamaki ba ne ka so sanin shin ita wannan ƙungiya kam kowa da kowa da ke ciki wannan ƙungiya Yana ba da taimakonsa daidai wa daida ne. To abin da dai bincike na ya tabbatar mini, ya gano mini, shine a samun kuɗaɗen gudanar da aikace-aikacen ita wannan ƙungiya, a Amurka ce kusan ake iya cewa take ba da kashi 70 na kuɗaɗen da ake kashewa wannan ƙungiya. Wannan watakila ya sa kila ka samu labari a can wasu lokuta ana ɗan cece kuce a tsakanin mambobin waɗannan ƙungiyar, saboda ganin da ake yi kamar ita Amurka tana katsalandan, tana abin da ta ga dama, tana nuna fankama da ɗaukar matsaya wasu lokuta ma ba tare da ta shawarci sauran mambobin wannan ƙungiya ba.
To, Dakta, menene yasa ita ƙasar Amerika take nuna irin waɗannan ababe da ka zayyana akan wannan ƙungiya ta NATO? Duba da cewa a can baya ka faɗi cewa ita tafi bada kaso mafi tsoka a cikin kuɗaɗen gudanar da wannan ƙungiya ta NATO. Ko wannan dalili ne ya sanya take nuna fifiko da kuma ƙarfin iko akan wannan ƙungiya?
Watakila saboda makudan kuɗaɗen da take bayarwa, in ko ita za ta ba da kusan kashi 70 na kuɗaɗen da ake gudanar da aikace-aikacen wannan ƙungiya, ai kuwa kaga shi wanda za a ce ya biya wanzami shi yake da ikon cewa ga inda za a ajiye sanko. To a shekara ta 2014 mambobin NATO sun amince akan cewa yana da kyau fa a ƙara samar da kuɗaɗen nan da kashi 2. Wannan shi za a yi ta aiwatarwa har zuwa shekarar da muke ciki, wato shekara ta 2024, wato an ɗauki matsayin shekara 10 kenan da aka rubanya kuɗaɗen da ake bayarwa saboda aiwatar da aikace-aikacen wannan ƙungiya.
To, Dakta, a kwanakin baya an yi ta batu dangane da wannan rikici da aka daɗe ana ta tataburza tsakanin Ukraine da kuma Rasha, inda har ma wasu ke ta ikirarin cewa ya kamata ƙungiyar NATO ita ma ta ce ta shigo cikin waɗannan ainihin wato bayanai da ake ta yi dangane da rikicin Rasha da Ukraine, domin akwai ma lokacin da aka ce ita ƙungiyar NATO har ma ta tura wa ƙasar Ukraine goron gayyata na shigowa cikinta. Me za ka ce dangane da wannan batu shi kuma?
To gaskiya dai ita wannan ƙungiya ta NATO, watakila wasu mu sun ji irin gwagwarmayan da ke faruwa tsakanin ita ƙasar Ukraine da Rasha, saboda kuma ita Ukraine tana makwabciya ce ga ƙasar Rasha, sannan kuma ƙasar Rasha ta lura da cewa kamar ita ƙungiyar NATO ta ba ma ita ƙasar Ukraine goron gayyata na shiga ita ƙungiyar. To kaga nan kenan an zo dab da makwabciyarta, wadda kuma dama tana sane da cewa asalin manufar kafa wannan ƙungiya ta NATO bai wuce kawai a watakila yi mata tarnaki ba ne, to wanda kuma ya kawo cece kuce har da yaƙe-yaƙe wanda har yau ba gama shi ba.
To Allah ya sauka. To Dakta, ita wannan ƙungiya ta NATO wace irin ƙalubale ne take fama da shi a cikin ƙalubalen da suke addaban ƙungiyoyi, musamman irin waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi da take da membobin ƙasashe aƙalla 32? Wace irin ƙalubale take fama da shi misali?
To ƙungiyar tana fama gaskiya da ƙalubale da dama, amma tun da ba shi muke magana a kai ba a yau, a tunanina dai abin da na samo maka ya amsa maka daidai tambayar da kake buƙata akan sanin ƙungiyar NATO da kuma ƙasashen da ta ƙunsa. Ga jerin ƙasashen mambobin NATO ɗin a yau suka kasance mambobi a ita wannan ƙungiya ta NATO, su ne guda 31, waɗanda sun hada da Albania, da Belgium, da Bulgaria, da Canada, da Croatia, da Czechia, da Denmark, da Estonia, da ƙasar Finland, da Faransa, da ƙasar Jamus, da ƙasar Girka, da Hungary, da Iceland, da Italiya, da Latvia, da Lithuania, da Luxembourg, da Montenegro, da Netherlands, da ita Macedonia ta Arewa, da Norway, da ƙasar Poland, da ƙasar Portugal, da ƙasar Romania, da Slovakia, da Slovenia, da ƙasar Spain, Da Birtaniya, United Kingdom, da kuma ita Amurka da Turkiya. Waɗannan su ne jerin ƙasashe 31 waɗanda za mu ce a wannan shekara da muke ciki.
To ma saurare, kuma kuna da zarafin aiko mana da naku tambayoyin a lambar wayar mu 09043462269, ko ma aiko mana da saƙon karta kwana a adireshinmu na imel, wato kowacetambaya@gmail.com. Muna dakon tambayoyinku. Yanzu kuwa a madadin masanin namu, wato Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai da ke birnin Yola a jihar Adamawa, wato FCE Yola, da ma wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba, wato Muhammad Salisu Lado. Sai Asiya Shu'aibu Takalmawa da ke tattara sautin shirin, Sa'id Aminu ke fatan za mu kasance a waɗansu amsoshin na gaba.